Kundin Hausa Novels, masarubuɗan littattafan Hausa. Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawa, ta yadda za mu dinga an tayo muku sabbin littattafanmu. Mun gode.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin sabon labarinmu mai suna Gidan Mijina na marubuciya Momin Siyama, wanda zai dinga zuwar muku daga kundin Hausa Novels tare da ni da zan dinga gabatar muku, Maman Al'amin, a ƙarƙashin jagorancin Abban Dausayi. A sha sauraro lafiya. Wata mota na gani mai kyawun gaske ta shigo wani layi, tana shawo kwana suka ci karo da wata budurwa. A firgice ta ja da baya, a hankali ta fara dawowa hayyacinta. Sai a lokacin ta tabbatar da motar ba ta bige ta ba. Waigowarta ke da wuya ta ga wani kyakkyawar mota tare da wani kyakkyawan saurayi ya fito a cikinta ɗauke da tashin hankali a kan fuskarsa. A hanzarce bakinta na rawa, kalmominsa na harhaɗewa. Sannu baiwar Allah, da fatan dai baki ji rauni ba. Ta ɗago tarataran idanunta wanda suke sanye cikin niƙab, cikin muryarta mai daɗin sauraro ta ce, ban ji rauni ba, Allah ya kiyaye. Babu abin da ya same ni. Masha Allah. Allah ya ƙara kare mana gaba. Sai ta ce amin ya Allah. Ta juya ta tafi tana furta sai an jima bawan Allah. Cikin takunta mai jan hankali. Bai san lokacin da ya ce Allahu Akbar, Allah mai halitta. A sanyaye ya juya ya buɗe murfin motarsa ya bar layin. Tafe yake hannunsa na kan sitiyarin motar, ji kake ƙira'ar Ahmad Suleiman na tashi a hankali. Bakinsa na motsi tamkar shi ne Ahmad Suleiman ɗin saboda yadda yake bin ƙira'ar. Da ka gan shi ka san ya ƙoshi da ilimin addini da kuma na zamani. A hankali ya ci gaba da tuƙinsa a cikin nutsuwa da kwanciyar hankali har izuwa hamshaƙin gidansu. Mai gadi ya wangale masa gate, shi ko ya danno hancin motarsa izuwa wajen fakin. Yana fitowa wasu kyawawan 'yan mata suka fito suna oyoyo oyoyo. Suka nufo inda motarsu take, shi ko Dr. Khalil ya ɗago fuskarsa babu yabo babu fallasa. Ya ce musu ya kuke? Kowacce ta sha jinin jikinta, bakinsu a haɗe suka ce lafiya ƙalau. Bai ƙara ce musu komai ba ya nufi cikin falonsu yana cewa yara sun girma amma ba su san sun girma ba. Sun taho gandama-gandama da su, to ɗauka na za su yi ko meye bayan to ɗauka na za su yi ko meye ban sani ba. Ya daka tsaki. Ya kake tafiya kana surutu, daga dawowarka za ka fara mita ko? Wata mata ce ke wannan maganar. Khalil ya ce wallahi Ammi ki bari kawai, yaranki ne sai a hankali. Kai ba na son shaƙiyanci, daga dawowarka mai Zara da Nusaiba suka maka, yanda suke ɗaukin dawowarka nan, kai dai kawai ka musu halin naka da ka saba na muskilanci. Khalil ya ce dama ai na san ba yanzun zaki, dama na san ai bayan su zaki bi, to ni kam su kiyaye ni. Ya miƙe ya nufi sashensa yana cewa Ammi bari na watsa ruwa na dawo. Ta ce to a fito lafiya. Malam Musa na gani a rumfarsa yana saida yakuwa da alayyahu. Yana hango wata budurwa mai sanye da yunifom ɗin Islamiyya tana nufo wajensa. Shi ko yana murmushi yana cewa to su Farhan an dawo kenan. Allah dai ya nuna min aurenki. Tana isowa ta katse sa da cewa assalamu alaikum baba, sannunka, ya kasuwa? Wa alaikumussalam, lafiya ƙalau ɗiyata, kin dawo lafiya? Ya karatu? Alhamdulillah baba, masha Allah, Allah ya miki albarka. Ta miƙe tana cewa amin baba, ta nufi gida da sallamarta. Wata mata da ke bakin murhu ta amsa mata tare da cewa Farhan kin dawo? Ta ce i wallahi inna, bari na cire kaya na zo na baki labarin abin da ya faru da ni a hanyar dawowa daga makaranta. Wane ne Dr. Khalil? Alhaji Abdulhamid Abdullahi shi ne cikakken sunan mahaifin Khalil. Alhaji Abdulhamid babban ɗan kasuwa ne kuma hamshaƙin mai kuɗi ne na bugawa a jarida. Mai taimakon talakawa. Yana da kishin ƙasarsa sosai kuma mai riƙo da addini. Matarsa ɗaya wato Hajiya Bilkisu. Hajiya Balki ta tsani talaka, tsana marar misali. Ba ta son wani talaka ya raɓi halinta. Auren soyayya suka yi da Alhaji Abdulhamid, shekarunsu guda da aure Allah ya ba su haihuwa, ta haifi ɗa namiji wanda ya ci sunan mahaifin Alhaji Abdulhamid, wato Abdullahi, amma ana kiransa da suna Khalil.
Khalil ya taso cikin so da ƙaunar iyayensa har ma da dangi baki ɗaya. Dan yaro ne mai shiga rai, sai dai miskili ne na ƙarshe. Ba ya shiga sabgar da ba tasa ba. Ahalinsa sun tsani wannan miskilancin nasa, amma ina, shi kam ya bi jikinsa. A yanzun haka Khalil shekararsa 35, yana da ƙanne huɗu. Mai bin sa shi ne Ja'afar, takwaran mahaifin Hajiya Balki. Ana kiransa da Sabir. Sai mabiyinsa Ahmad, ana ce masa Shahid. Sai kuma Fatima Zara, sai Nusaiba. Yaran sun taso cikin tarbiyya da ƙaunar juna. Khalil matashi mai jini a jika, kyakkyawa ne sosai, dogo mai kyawun jiki da na zuci. Sai dai akwai shegen miskilanci gida da waje. Duk sun san shi. A yanzun haka ya kammala karatunsa. Dirarsa kenan daga US, ya zama cikakken likita a fannin mata. Sabir da Shahid tare da Zara da Nusaiba duk suna karatunsu a nan gida Najeriya, cikin makarantar University Gombe cikin kwanciyar hankali. Sai dai Nusaiba ta ɗauki halin Hajiya Balki sosai na ƙin jinin talaka, don ko a school ba kowa take kulawa ba, sai 'yar wane da wance. Ci gaban labari. Bayan Farhan ta canza kaya ne ta fito cikin shigar atamfa riga da zani. Duk fa kayan ya sha ruwa sosai. Amma sun yi matuƙar yi mata kyau don Farhan akwai kyau da kuma diri. Ta je ta zauna a kan kujera 'yar tsuguno. Ta zayyane wa Inna kaf abin da ya faru. Inna ta ɗauki salati ta ce, kai mun gode wa Allah. Allah ya ƙara tsare gaba. Farhan ta ce amin. Inna, kawo na miki tankaɗen. Inna ta miƙa mata rariyar tana cewa, ya musabaƙar naku, sai yaushe za ku fara? Farhan ta ce, Inna, gobe ne wallahi. Duk a tsorace nake. Inna ta yi murmushi ta ce, kar ki damu, addu'a za ki sai ki ga kun yi cikin kwanciyar hankali. Farhan ta ce, to Allah ya sa Inna. Inna ta ce amin. Khalil bayan ya yi wanka ne ya fito cikin shigar wani yadi mai taushin gaske. Sai tashin ƙamshi yake yi, ya yi kyau sosai, ya yi sashin amminsu. Da sallamarsa ya shiga, duk suna tare a falon har da dadinsu suka amsa masa a tare ya shiga. Ya je gaban mahaifinsa ya ce, Daddy, ina wuni? Daddy ya ɗago cikin fara'a ya ce, lafiya my son, ya karatu? Da fatan an gama lafiya. Khalil ya ce, alhamdulillah Daddy, komai normal. Daddy ya ce, to haka ake so. Kuma daga dawowarka ko shigowa gida ba ka yi ba, ka fara zuwa wajen aminin naka ko? Daddy yana maganar yana murmushi. Khalil ya ce, wallahi Daddy, na yi missing ɗin Abdul sosai. Shi ya sa daga saukata na yi wajensa. Ammi ta ce, wato mu ba ka yi missing ɗinmu ba sai shi ko? Daddy ya ce, a'a Ammin yara, ke ma kin san babana ya yi missing ɗinmu sosai, kawai dai kin san hanyar tahowarsa ce shi ya sa ya fara zuwa wajensa. Ko ubana Khalil? Cikin dariya ya ce, haka ne ko Daddy, ashe ka gane. Gaba ɗayansu suka sa dariya. Ammi ta ce, dama ai bakinku ɗaya. Suka miƙe duka suka nufi wajen cin abinci. Khalil ya ce, Ammi, ni kam ina yaranki ne tunda suka ɗauko ni a airport ban gan su ba. Ammi cikin nutsuwa ta ce, ƙila suna can suna sallama da abokansu, tunda in kana nan ba ka barin su su je, sai ka ce wasu mata. Daddy yana dariya ya ce, ai haka ya fi a kan su tara abokai barkatai. Ammi ta ce, ai shi kenan, dama ai bakinku ɗaya, dama na faɗa. Misalin ƙarfe 12 na dare ranar, Khalil a katafaren gadonsa sai juyi yake yi, tunanin wannan budurwar kawai yake yi. Idanunta kawai yake hangowa wanda suka ƙunshe cikin niƙab, sai kuma daddaɗan muryarta kamar busar sarewa. Tunani yake a ina zai sake arba da ita, ko da jin muryarta. Haka ya yi ta saƙe-saƙe har ƙarfe 3, da ƙyar bacci ɓarawo ya sace shi cike da mafarkin wannan budurwar. Washegari Farhat ta shirya cikin uniform ɗin Islamiyya wanda ya sha guga, ta yi shigarta kamar yadda ta saba. Ta fito tana cewa Inna, na tafi sai na dawo. Inna ta ce, to Allah ya tsare, Allah kuma ya ba da sa'a. Farhat ta ce amin tare da ficewa daga gidan. A ƙofar gida ta samu babanta yana haɗa kayan miya, ta ce, Baba, na tafi. Ya ce, Allah ya ba da sa'a Farhan, Allah ya dawo da ke lafiya. Ta ce amin. Ta zo daidai ƙofar wani gida madaidaici kamar nasu. Sai ga wata budurwa ta fito ita ma cikin shigar makaranta. Farhat, ai wallahi da biki fito ba tafiya ta zan yi. Budurwar ta yi dariya tana hararar Farhat ta ce, to uwar sauri, wato ke ba kya jira sai dai a jira ki, ba kya son latti ko? Farhat ta ce, ke ma Nana kin san halin wannan malamin, ba ruwansa. Zai rufe ido ne ya shuka wa mutum rashin mutunci. Nana ta ce, kuma haka ne fa.
Cikin wasa ta zunguri Farhat ta ce, kuma shi ne jiya kika dawo kika bar ni. Farhat cikin murmushi ta ce, ya ba zan taho in bar ki ba, ke ma kin san ba na tsayawa idan an tashi. Haka dai suka yi ta hira har suka isa islamiyyarsu. Isowar su ke da wuya aka fara gabatar da musabaƙar. Mutum biyu ne suka yi, sai aka kira Hafsat Musa ta fito cikin natsuwa. Ta zo ta zauna ta fara karantawa. Farawar ta ke da wuya muryar ta ya doki kunnen Dr. Khalil wanda suke zaune nesa kaɗan da ita. Kawai ya ƙura mata idanu, a zuciyarsa ya ce, Allah mai yadda ya so, yau Allah ya ƙara haɗa mu a nan. Abdul ganin duk hankalin abokin nasa yana wajen mai karatu, shi kansa yarinyar ta burge shi, amma ya yi mamakin yadda abokinsa yake kallonta. Ko ƙifta idanu ba ya yi. Ya ɗan bugi kafaɗarsa Khalil ya yi. Khalil ya ajiyar zuciya tare da hararar Abdul ya ce, me haka za ka katse min nishaɗi? Abdul cikin mamaki ya ce, nishaɗi fa ka ce Khalil? Ya ce, ƙwarai kuwa. Yau na samu matar aure kuma uwar ‘ya'yana insha Allahu. Nan ya zayyane wa Abdul abin da ya faru jiya tare da kasa bacci da ya yi a jiya. Abdul cikin dariya ya ce, yau kuma kai da bakinka kake cewa kana son wata, gaskiya na taya ka murna. Dariya ta shiga ran wanda mata ba sa burge shi, gaskiya ta yi dace. Gaskiya ta yi dace, sai dai kuma shegen muskilanci. Khalil ya daka masa duka ya ce, kai ka san wani muskilanci amma ita ba ta sani ba. Ba su ankara ba sai suka ji ana yin kabbara alamun ta gama har an kira wata. Khalil sai binta da kallo yake har ta je ta zauna. Karab idonsu ya haɗu. Farhat ita ma ta gane shi sosai don ba za ta taɓa manta shi ba. Haka dai aka gama taro lafiya, Khalil ya ba da tashi gudunmawa mai tsoka ga masu musabaƙar, kowa ya watse. Su Farhat ma duka suka kama hanya. Abdul da Khalil suka bi su a baya da motarsu, su Farhat suna tattauna yadda abin nasu ya kasance ita da Dana, sai suka ga motar ta sha gabansu. Abdul ne ya fito yana cewa, Assalamu alaikum malamai, ya karatu? Nana ce ta ce, lafiya ƙalau Abdul. Ya ce, don Allah ya sunan wannan malamar? Ya faɗa yana nuna Farhat. Farhat a razane ta ce, ni? Ya ce, na san za ki iya gane waccan da ke tsaye a jikin motar. Ya faɗa yana nuna Khalil, to shi ya aiko ni. A daƙile ta ce, Farhat. Abdul cikin jin daɗi ya ce masa. A daƙile ta ce, Farhat. Abdul cikin jin daɗi ya ce, masha Allah, gidanku ba? Ta ce, bai shafe ku ba. Nana ta ce, ga can gidansu, tana mai nuna masa da hannunta. Ya ce, yauwa ƙawarmu, ke ya sunanki? Nana cikin washe baki ta ce, Nana. Abdul ya ce, to Nana mun gode, sai gani na biyu. Tuni dama Farhat ta daɗe da tafiya. Nana ta bi bayanta tana cewa, me haka, shi ne za ki tafi ki bar ni? Farhat cikin faɗa ta ce, na tafi ɗin, ki yi abin da za ki yi. Ta yi gaba abinta. Nana ta san yau kam sai a hankali tunda an mata abin da ba ta so. Nana ta shiga gida, Farhat ma ta shiga gida da sallamarta, dan ba ta ga babanta a rumfarsa ba. Babanta ya amsa mata ya fito daga bayi, ta ce, Baba ina wuni? Ya ce, lafiya. Farhat an yi karatu lafiya? Ta ce, lafiya ƙalau baba. Mun gama lafiya amma sai gobe za a ƙarasa. Mu kam mun yi namu. Ya ce, to Allah ya sa a gama lafiya. Sauran ma su yi lafiya. Wace ce Farhat? Mahaifinta Malam Musa ɗan asalin garin Gombe ne, yana zaune a unguwar Fantami. Malam Musa talaka ne fitik, sai dai akwai wadatar zuci. Yana da mata ɗaya Aisha, yaransu biyu a duniya, Aliyu sai kuma Hafsat wadda suke kiranta da Farhat. Farhat yarinya ce kyakkyawa mai tarbiyya ga riƙo da addini. A halin yanzu Farhat na da shekara 22. Yarinya ce 'yar doguwa siririya, akwai ta da dara-daran idanu masu ɗaukar hankali da ƙaramin bakinta. Ga hanci. Komai na Farhat ya yi fa ba ƙarya, sai dai masha Allah. Yanzu haka ta haddace Alƙur'ani a kanta. Malam Musa yana sana'ar kayan gwari ne a ƙofar gidansa kuma yana ciniki sosai. Gidansu ɗan madaidaici ne. A halin yanzu Farhat ba ta da wani manemi, ba wai ba sa kawo mata hari ba ne, kawai dai ba ta sauraron su ne. Hasali ma ta tsani kula samari. Tana da aminiya mai suna Khadija, ana ce mata Nana, tun suna yara tare suka taso. Har yanzu Nana su ma talakawa ne kamar su Farhat, sai dai suna da rufin asiri. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.